الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تبديلا، وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi bayan Allah, barkanmu da wannan lokaci mai albarka a yau ranan Litinin a daidai wannan lokaci. Ina mika ta'aziyya da kuma jajantawa ga mu baki ɗaya na rasuwan babban malami kuma uba a gare mu, a Shekul Allama Ustaz, wato ainihin Dr. Tauhid Dr. Idris Abdulaziz. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wasi' madkhalahu waj'al aljannata hiya darahu waj'al qabrahu rawdatan min riyadil janna. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama. Mika ta'aziyya al'ummar musulmi gaba ɗaya, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu li'ajalin musamma falnasbir wal nahtasib. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya ɗaura mu akan daidai. Alhamdulillah, wannan takaitaccen sako ne wanda nake so in tura wa ɗaya daga cikin zindiƙai da Allah ya jarabce mu da su a wannan jiha, shine ɗaya daga cikin tawagan 'yan ashariya 3 idiot, Beran Faira. Ɗazu nake ganin saƙonsa wanda ya isar dangane da rasuwan malaminmu da kuma maganganu da yake yi na banza, wanda kuma wannan shi ake jira ya fita daga bakinsa dama. Idan irin wannan magana bai fita daga bakinsa ba, to dama kaga ai ya kamata a yi tambaya. To amma manhajinmu shine ba ma tafiya ƙarƙashin ganin barna mu ja bakinmu mu yi shiru. Saboda haka wannan saƙon ka karɓe ta da babban baki kuma ta kai maka. Na ga saƙonka wanda ka isar, kuma mu ma sai ka karɓi namu yadda yake. Martani ne zuwa gare ka Ɓeran Faira, da ka tara tantiran jahilai a gabanka kake isar musu da saƙo wanda kake ganin ya dace da son zuciyarka. Mu mun riga mun san ba wata alaƙa tsakanin faɗin alkhairi da zai fito daga bakinka da mu. In ma ka faɗa ba ma buƙata. Lokacin da muke bayani akan a yi addu'a malam bashi da lafiya, muna neman addu'a ne daga bakin masu kalmar la ilaha illallah, masu cewa ashhadu Allah ilaha illallah. Ka gane cewa ashhadu Allah ilaha illallah faɗanta ana buga ƙirji ba shine ke nufin kai musulmi ba ne. Yanzu kafiri zai iya ce ashhadu Allah ilaha illallah, idan bai musulunta ba wallahi tallahi yana na matsayinsa na kafiri. Da ka faɗin kalman dan ka zo kana wazifa kana buga ƙirji kana ce la ilaha illallah baya gwada cewa kai musulmi ne. A'a, kalmar la ilaha illallah dole ne sai an gaskata ta a baki, ba wai faɗin ta ba. Ka wuni kana ce la ilaha illallah, aikinka suna sabawa la ilaha illallah, wannan ba gwada kai musulmi ne. Saboda haka la ilaha illallah ɗin da 'yan ɗariƙa suke faɗa, la ilaha illallah ce ta kafirci, ba la ilaha illallah ta muminai ba ne. Saboda haka yanzu kafiri dan ya zo ya zauna ya saka waƙa yana la ilaha illallah la ilaha illallah, wannan la ilaha illallah ta mai da shi musulmi? Ba ta mai da shi musulmi ba. Saboda haka sai an samu imanin bil qalbi, gaskatawa a zuciya, tasdiqun bil lisani, gaskatawa, imanin bil qalbi, imani a zuciya, tasdiqun bil lisani, gaskatawa da wato ainihin harshe, furucinsa kenan. Sannan kuma amalun bil jawarih, sai an samu aiki da gaba kafin tukunne ke mai da kai mumini wanda ya gaskata kalmar la ilaha illallah. Wannan ba zan yi tsawon bayani ba saboda ya riga ya gabata tafsirin bana.
Na yi ishara mai tsayi akan wannan. Da haka la ilaha illallah inda kuke faɗa ba la ilaha illallah ne ta gaskatuwa a cikin zuciya ba. To amma martanin da zan maka ya kamata ka fahimta. Alhamdulillah, ka yi maganganu dangane da rasuwan Dr. Idris Abdulaziz. Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama, Allah ya kai wato ainihin haske cikin kabarinsa. Ba zai hana mu ba martani ba, don a tsammanin ka cewa ka samu gaba ne wanda alhamdulillah muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah da ya karɓi Dr. Idris Abdulaziz ya fi mu sansa, ya karɓe shi a daidai lokacin da alhamdulillah muke ganin da Allah maɗaukakin sarki ya bashi lafiya akwai matsaloli na addini da zai warware su, amma Allah maɗaukakin sarki ya kaddara rasuwarsa. To ba ma bakin ciki da haka, sai dai muna yin farin ciki da mutuwar da ya samu da ikon Allah. Muna kuma fatan Allah maɗaukakin sarki shaidan da jama'a suka bayar a kansa Allah ya karɓa. Amma kar ka manta akwai kakanka Amirul Kazibina, wanda kuke masa take da Amirul Wai Auliya, Amirul Kazibina kakanka na bakin kura kenan. Amirul Kazibina kakanka ya mutu mushriki ne, in ka manta ne za mu tuna maka. Babanka Sani Marisa, in baka manta ba, ya mutu ne a zindiki. A daidai lokacin da akan karagan da kuke ƙoƙarin rigima a kanta, ra'asul jarima zai mutu arne ne idan ba tuba yi ba. To kaga kai kake da abubuwan da za mu faɗa a kanka. Saboda haka lokacin da kake da abubuwan da za mu faɗa a kanka, baka da bakin da za ka yi magana a kanmu. Abubuwan da kake faɗansu a matsayin son zuciya da kuma wato ainihin zunzurutur hasada da ƙyashi da bakin hali, to za mu gwada maka waɗanda ya cancanta ka ɗaura wannan maganan a kansu. Kaga waɗannan mutum uku da na gaya maka, Amirul Kazibi na kakanka ya mutu ne a mushriki. Na haska abubuwan da yasa nake ganin a arni a mushriki ya mutu. Babanka ya mutu ne a arni, ya mutu ne a arni saboda mene? Saboda kalmomi da irin abubuwan da ya rayu a kansu. Yawa shehunka da kake bi zai mutu a zindiki matuƙar idan bai tuba ba, tunda yanzu yana zaune summun bukumun umyun fahum la yusirun, magshi babu inda yake. To kaga kai da kake da wayannan abubuwan a tattare da kai, da a ce kana da tunani ko kana da hangen nesa, ya kamata ka yi ƙiyamun laili wa kanka, ka ja bakinka ka yi shiru akan abubuwan da ka gani. Al'umma su suke yin hukunci ga abin da suka gani, suna yin hukunci da zawahir. Allah Maɗaukakin sarki ya gwada zahirin abin da ke ɓoye a cikin zuciyar Dr. Idris na da'awar da ya yi. Allah ya gwada wa al'umma sun gani. Wasu ba su ma fara son sa ba sai a ranar da Allah ya karɓi rayuwarsa. Muna masa kyakkyawan fata, muna masa fatan alkhairi, muna masa fata na aljanna ta zamto makomarsa. Shi dai ya tafi ya bar ku da aiki, ya jika muku aiki ja, shine saboda ya gama ɗaye muku baya, ya sa ana kallon ku tsirara. Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, Allah ya albarkaci bayansa. Wayannan mushrikai mutum uku wanda suke na fara sa maka su a mizani, da kakanka da babanka da kuma shehun da kake bi, dukkaninsu za su yi mutuwan jaki akan bola irin mutuwan da Inyasi ya yi. Idan har shi na ƙarshen bai tuba ba, tun da shi yana da ɗan sauran numfashi, idan ra'asul jarima bai tuba ba, to kaga mutuwar da zai yi iya mutuwan da kake kwatantawa, mutuwar mushriki, mutuwan kafiri, mutuwar zindiki. Dan kuwa wannan da'awa ta komi Allah yana nan yana kudura da ita a cikin zuciyarsa, shi ma imaninsa ne wannan. To saboda haka wannan abun shi ya kamata ka koma ka yi tintintini a kansa. Zan ɗan iya haska kaɗan cikin maganganun da ya sa nake kallon kakanka a matsayin zindiki, mushiriki, tunda shi babanka ba wani abin alkhairi da ya injajinsa wanda duniya za ta iya amfana da shi ko ta ajiye.
Balma cikin fitina da Allah ya jarabce shi da shi shine samunka a matsayinka na beran faira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana idza mata Ibnu adam in qata amaluhu illa min salasin, sai ce sadaqatun jariyatin aw ilmun yuntafa'u bihi aw waladun salihin yaɗu lahu. To kaga kai ba ɗa na gari ba ne wanda zaka iya jawo masa wato ainihin addu'a a yi masa ba, bal abun kunyan da ya bari a cikin gidan kai kuma ka daɗa jawo masa wani zagin da duniya take tsine masa. Kaga wannan kenan. To saboda haka kaga kai ka zame masa fitina, bai dasa alkhairi wadda za ta biyo baya da ya kamata ba, sai ya dasa sharri. Sharrin kuma mafi girman sharrin shine sharrin kasantuwanka a matsayinka na ɗansa, shine mafi girman sharri wanda ya ajiye a doron ƙasa, wacce za ta iya zame masa bala'i a cikin wato ainihin rayuwarsa, a cikin wato ainihin bayansa da ya bari mummunar baya. To kaga wannan shine dalilin da yasa nake cewa ƙwarai da gaske Amirul Kazibina, kakanka mushriki wanda ya mutu a arne, ya mutu a arne ne. To da dalilan da yasa nake cewa ya mutu a arne ɗin nan, dalilan da ya saka nake cewa ya mutu a wato ainihin arne. Bari dan binciko in haska mutane ko minti 2 cikin maganganunsa na zindiƙanci da kafirci. Dan yi akwai barin dan bincika abin nan. Cikin maganganu wanda ya yi na zandakanci. To kaga dole da ya kamata da kana da tunani sai ka ja bakinka ka yi shiru. Da dalilan da ya sa muke cewa shi kakan naka ya mutu ne a arne, mu muna da dalilan da ya sa muke faɗan haka. Amma kai yanzu ba za ka iya kawo dalili guda ɗaya wanda ya kamata hankali ya kama shi, masu ilimi su yi riko da shi da dalili a cikin alkitabu was sunna, wanda zai tabbatar da cewa a tsammaninka cewa za ka ce ga inda makoma na Dakta yake ba. Baka da wannan dalilin a cikin alkitabu was sunna, baka da shi da zaka kafa dalili da shi. Kuma ma idan ba jahilci ba, ta yaya zaka zo ka faɗi makoman mutum, ka ce mutum yana kaza, ka ce mutum yana wuta? Wannan ai ba hakkinka ba ne wannan. Ba ka da dama da zaka ce wane yana wuta ko wane yana aljanna. A'a, mu babu wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi bai ba mu wannan warantin ba. Allah subhanahu wata'ala shine yake shike cewa wane dan wuta ne ko wane dan aljanna ne, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nasi sarihi ya sauka ya tabbatar da haka, wanda yake tabbatar da cewa wane dan aljanna ne ko wane dan wuta ne. To amma kai yanzu kaga ta kai ma matakin ka ba wa kanka wani makani wanda kai kanka kana iya ɗaukan wani ka kai shi aljanna ko kuma ka kai shi wuta.
Ma أخرج ما قلته أنا والذين من قبلي لا إله إلا الله. Giya ba ɗaya laifinta ya fi ƙarfin wato zina da mace so 30. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da kuka yi imani, ba ya ayyuhan nasu wa gairahum ba, ba ya ayyuhan nasu kulluhum ba, a'a, ba ban da shi yawo al'ataqi yawo kullu man kana taqiyan fa alaihi dhikru.
Yawa, kaga mushrikin kakansa.
Zikiri ya kama take, amma ba shiki ba, shiki ba kai ba kai je kan ya je kan ya shiki masa ya ta zagin mace, amma ya ga ranar zagin mace tun ga ainihin wato zagi ɗaya tak kawa mumini na kirki ko ba na kirki ba, bai ci ba komai ba, to ainihin misalin ya fi ka je ka yi zina da mace so 30.
Yawa, to kaji saƙon kakanka.
Zagin wani.
Kakanka na gaya maka zagin mumini ko wanda ba mumini ba da kai yanzu bayan ya mutu Gwanda ka je ka yi zina so 30, haka kakanka yake faɗa maka. Me alakar ka da dakta? Me ya haɗa ka da shi? Me alakar ka da shi? Wata mu'amala ta taɓa haɗa ku da shi? Ba wata mu'amala ta taɓa haɗa ku da shi. Iyaka kawai shi ahlus sunna ne, malami ne mai karantarwa akan tauhidi. Kai kuma mushriki ne kai wanda kake tafiya akan mene? Akan zandakanci. Eh, to shine.
To gashi a taru ana karanta Qur'ani gurin da yake la yamassuhu illa al-mutahharuna tanzilun min rabbil alamin, amma a zo ana buɗe shi, ana buɗe shi daga fara buɗe shi sai ainihin zagin bayin Allah ko kuma a cikin yawa ke zagi ba ainihin rashin yawa ba. To ni na nasara a nan an zagi da kiye ga shi ko Allah yana cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila ay lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. To wanda ya fi ka karama a wurin Allah ko ka ce ainihin shi ne adana, kai ko kai a cika kai ne ala. Magana da kansa ya ce ana jaddu kullu taqiyyin, ni kaka ne ga dukkan suka tabbatar lalle akwai wani abu, suka ce kai rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka, sun gane kenan.
Yawa.
Duk wani dalili akan haka yake ya gano wani abu na girman Allah ya tabbata wannan ganin girman Allah a zuci shine ganin da ake cewa ana yi. Ka gano yanzu wato jemage baya ganin.
Ka gani? Kaga a nan wajen shi da kanshi yana so ya tabbatar da ilimin wahadatul wujud, cewa shi ma a fahimtarsa da itikadinsa da ƙudurinsa da kuma aƙidarsa cewa ana iya ganin Allah a nan gidan duniya. Duk wanda yake rai da cewa ana ganin Allah a nan gidan duniya, wai wani atqiya'u zai iya, wai wani waliyi zai iya ganin sa, mushriki ne wannan. Wannan dalilin ya saka muke cewa kakanka Amirul Kazibi da mushriki ne. Kaji kenan. Wannan dalilin ne yasa muke cewa kakanka Amirul Kazibi da mushriki ne. Shi kuma babanka Sani Marisa kenan, shi aƙidarsa irin aƙidan kakan naka ne, shi yasa muka ce shi ma kafiri ne. Amma shin yana wuta? Wannan baya hannunmu, wannan aƙidar mu baya hannunmu. Amma abinda ka mutu a kai muna da daman mu maka hukunci da shi, cewa da ka tafi wuta, mu yanke maka hukuncin kai dan wuta ne, wannan kuma ba aƙidar mu ba ne. Allah madaukakin sarki shi yake da wannan a hannunsa. Amma maganan cewa ka mutu kana kallon, ana kallon Allah a nan duniya, kai ma za ka iya zama Allah, aƙidan kakanka, aƙidan babanka, wannan duk wanda ya mutu akan wannan mushriki ne kuma kafiri ne. Wannan dalilin ne ya saka muke cewa mushriki ne, kafiri ne. Kaji wannan kenan. Batu na biyu shine shi ra'asul jarima, aƙidar da yake rayuwa akan ta irin aƙidan da shi kakanka yake kai ne. Wannan aƙidar ta saka mene? Shi ma zai mutu kafiri idan bai tuba ba. Tunda shi yana da ɗan saura tukunna. To idan bai tuba ba, in ba Allah ya taimake shi yayi taraji'i ya tuba ba, ya mutu akan wannan zandakancin, to kaga kenan babu shakka ya mutu kafiri, ya mutu zindiki shi ma. Wannan kenan. To saboda haka wannan shine abin da nake son haska maka. Kana da wayannan, to kar ka tsallaka neman na wani. To sai mu zo kan Inyasi. Inyasi shine nukuta ta ƙarshe. Inyasi a cikin wannan littafin Hayatu Gausi Zaman, bari mu ji wani irin mutuwa yayi, kuma shin irin wannan mutuwan mutuwa ne da take tabbatar da mutuwa ne irin na mutuwan jaki akan bola, koko a'a mutuwa ne na wanda idan mutum ya mutu akan irin wannan ana sa tsammanin maybe a kyautata masa zato. To shine bari mu ji. A aƙidar mu ta ahlus sunna da tafiyar da muke akan manhajin ahlus sunna alal jadda, duk mutumin da Allah maɗaukakin sarki ya masa rasuwa, ko ya rasu da kalmar shahada a bakinsa, ko da ya rasu cikin hanyoyi na shahada wanda ake gani a lokacin da wahayi ya yanke, manzon Allah baya raye, Allah maɗaukakin sarki baya saukar da wahayi a lokacin, to a aƙidar mu ba ma fitowa mu ce shi ɗan aljanna ne kai tsaye. Sai dai mu fito mu ce muna kyautata masa zato Allah ya sa ɗan aljanna ne.
Wannan abun shine abin da ya faru akan rasuwan Sheikh Jafar a daren Juma'a da ya tafi sujjada, ya dago daga ruku aka harbe shi. Amma ba wani ahlus sunna da yake da waranti, yake da dama da ya isa ya fito ya zo ya ce Sheikh Jafar dan aljanna ne kai tsaye, babu wannan. Sai dai ka ce kana kyautata masa zato Allah ya karɓe shi a matsayin shahidi. Wannan abun shi ya faru a kan rasuwar Sheikh Albani Zaria, Allah ya masa rahama. An harbe shi bisa zalunci, amma duk da haka bamu da waranti da za mu fito mu ce Sheikh Albani Zaria dan aljanna ne, bamu da wannan daman. Sai dai mu ce muna kyautata masa zato Allah ya karɓe shi a matsayin shahidi. Wannan abun shine abin da ya faru a kan rasuwan Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, Dr. Tauhid. Manzo Allah ya faɗa hadisi ingantacce da Imam Muslim ya rawaito, yace ma yusibul muslim min nasabin wala wasabin wala hammin wala gammin wala adha, yace hatta shaukata yushakuha illa kaffara Allahu biha min khatayahu. Manzo Allah ce ba abin da zai samu musulmi na rashin lafiya ko na gajiya ko na wato ainihin kunci ko na damuwa ko na cutuwa, yalla da abin da ya shafi ƙayan da zai taka, ƙayan da ya taka ta soke shi. Manzo Allah ya ce face sai wannan abin ya zame masa kafara na zunubansa. To kaga Dr. Idris Abdulaziz rashin lafiya yayi rashin lafiya wanda ya ɗauke shi tsawon lokaci. Daga baya Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa, amma duk da haka da wannan rashin lafiya a ƙarshen rayuwarsa ya ƙare da kalmar shahada. Ya ƙare ne da kalmar shahada. Hadisi ingantacce Imam Abu Dawud ya rawaito, Imam Al-Hakim ya rawaito shi a cikin Mustadrak, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta shi a cikin silsilar hadisi sahiha, da yake cewa man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, duk wanda ƙarshen maganarsa ya kasance la ilaha illallah dakhala aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ya shiga aljanna. To amma duk da haka fa mun gaskata maganar manzon Allah, mun tabbatar da maganar manzon Allah, amma ba za mu yi ta'ayini mu ce wani dan aljanna bane, saboda babu nassi sarihi ga ka'ida na aqida da kuma tabbaci na wato ainihin tafiyar ahlus sunna. Saboda haka sai mu ce muna kyautata masa zato Allah ya karɓe shi a matsayin shahidi, Allah ya karɓi ayyukansa na ƙwarai, Allah ya karɓi ayyukansa na ƙwarai, kurakuransa Allah ya yafi masa. Wannan ita ce manhajinmu. To su wa'yancan mun ga ƙarshen su, mutum uku cikin malaman mu taurarin nan uku da ikon Allah, Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano mun ga farkonsa, mun ga tsakiyarsa, mun ga ƙarshensa. Albani Zaria mun ga farkonsa, mun ga tsakiyarsa, mun ga ƙarshensa. Fata muke ta yi Allah ya sa ƙarshen Dr. Idris Abdulaziz ya zamo mai kyau, ya zamo wa ma baddalu tabdila, bai canja ba. Alhamdulillah, Allah ya karɓi ƙarshen rayuwarsa a cikin wato ainihin salama, cikin wato ainihin yanci da izza ta sunna da tabbatuwa akan gaskiya. Duk wanda ya sani ya sadaukar da rayuwarsa wajen karantar da tauhidi. An ɗaure shi saboda karantar da tauhidi, ya shiga kurkuku don tauhidi, ya bar gari saboda tauhidi, ya kuma mutu akan kalmar tauhidi da ikon Allah. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya mana wannan arziki, ya sa wannan tafiya mai nagarta, tafiya da take cike da yanci, take cike da izza. Allah maɗaukakin sarki ka mana wato ainihin gamdakatar da kuma dacewa da irin wannan tafiya, ka sa wannan tafiya da malam yayi, Allah maɗaukakin sarki ya sa tafiya ce mai kyau. Allah ka karɓi shahadarsa, Allah ka sa ya tafi a shahidi. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ka sa fatan alkhairi da kuma addu'o'i na ƙwarai da al'umma suka yi ta yi a kansa, Allah maɗaukakin sarki ka karɓa. To wannan kenan. Sai mu zo kan zindiƙin wanda ya mutuwan jaki akan bola, Shehu Inyasi. Taho cikin wannan littafi Hayatu Gausi Zaman, muje. Wannan mai littafi ya kawo bayani, ya ce Hassan jika na Shehu Inyasi, Inyasi ya kira shi ya ce masa kai Hassan taho. Kultu, ya ce sai na ce, a shafi na 38, ya ce na ce labbaika, sai na amsa kiransa. Ƙalali, sai Shehu Inyasi ya buɗi baki sai ya ce mun, yana kwakwance akan karaga ba shi da lafiya, an kai shi ƙasar London, a can wato ainihin yake kwance na jinya. Sai ce mun fa'alam, ya Shehu Inyasi ya ce fa'alam ka sani bi anna kulla shay'in lahu haqqun, dukkanin wani abu da ka gani yana da haƙƙi.
Akwai hakkinsa. Fatu'udi kulli dhi haqqin haqqahu. Saboda haka komi ka bashi hakkinsa yadda ya dace. Shehu Inyasi ya ce a fa karagansa na kwanciya inda bai tashi ba daga nan mutuwa yi. Ya ce fa inna tijjaniyata, ya ce lalle ka sani ita Tijjaniya, lalle Tijjaniya, lalle addinin Tijjaniya laha shurutun, tana da sharuɗa iri-iri. Batiniya, akwai sharuɗa na ɓoye waɗanda ba a faɗinsu wa mutane. Daga cikin waɗannan sharuɗa na ɓoye ɗin akwai kasancewan za ka zamo Allah, akwai kasancewan za ka zamo wato ainihin za ka wuce manzon Allah idan makanin kai kai inda ya kai. Wannan sharaɗin tabbatacce ne a addinin Tijjaniya, kuma Shehu Tijjani ya tabbatar da wannan. Akwai sharaɗi wanda zai sa ka zamo Allah, zai sa ka koma addinin naka ya zamo idan baka mutu akan wannan addini ba, ba za ka samu rahama ba, kamar yadda shi Shehu Tijjanin ya tabbatar da haka a cikin Ifadal Ahmadiyya limuridi Sa'ada Al'abadiyya. Yawa, saboda haka Shehu Tijjani yake tabbatar masa da wannan. Yawa, Shehu Tijjani yake tabbatar masa da wannan. Akwai sharaɗi daga cikin sharuɗan nan wanda wato ainihin Shehu Tijjani ya dawwama a kansu kuma ya ɗaura su akwai, yana gaya musu cewa a sahabi laisu ma'an nasi fil mawqif. Sahabban Shehu Tijjani da waɗanda suka bi shi wajen tsayuwansu a filin tashin alkiyama ba tare da mutanen manzon Allah ba ne. Saboda haka addinin Shehu Tijjani, saboda tsantsagwariyan kafirci, saboda tsantsagwariyan shirka, saboda tsantsagwariyan zandakanci da ke cikinta, idan aka zo kiyama al'umman Annabi Muhammad suna gefe ne, su kuma al'umman Shehu Tijjani su ma suna gefe. Gashi nan haka Shehu Tijjani ya faɗa a cikin Ifadal Ahmadiyya cewa yayi ashabi laisu ma'an nasi fil mawqif. Sahabbansa da duk wanda ya bi addinin Shehu Tijjani ba zai kasance tare da sahabban Annabi ba, ba zai kasance tare da al'umman Annabi ba a wajen matsaya. Bal hum muktanifuna fi zillil arsh, kamar yadda ya musu ƙarya yace wai za a kai su can ƙasan inuwan al'arshi ne, kuma ƙarya yake yi. To saboda addinin su addini ne wanda yake tabbatacce, addini ne mai cin zaman gashin kansa, sai ya ce laha shurutun batiniya. Wannan addinin yana da sharaɗi na ɓoye, kana iya zama Allah a cikin addinin, wa zahiriya, kuma akwai sharaɗi na bayyane, shine za a fake maka da hailala, za a fake da salatin Annabi, za a fake da istighfari, amma asalin abin menene? Akwai asalin kafircin da zaka zamo Allah a ɓoye. Almar'u la ya'lamu, yace mutum baya iya sani, ba kowa ne suke iya yadda ya sani ba, ba kowa ne suke iya yadda ya sani ba, kamar yadda Shehu Tijjanin Shehu Inyasi ya tabbatar da wannan a cikin wato ainihin Jawahirin Rasail. Yace saboda haka almar'u la ya'lam, sharadi da ɓoyayyun abubuwa da ƙa'idodi da suke cikin wannan addini, la ya'lamul mar, mutum ba zai iya sani ba. Hal khata'a, shin yayi kuskure zahiriyan a bayyane, au ba zahir, hal khata'a zahiraha au batinaha, shin yayi kuskure a ɓoye ko yayi kuskure a bayyane, ba za ka iya tantancewa ba. Saboda addini ne mai cin zaman gashin kansa, kana iya zama Allah a cikin addinin, kana iya zama manzon Allah a cikin addinin. Sai ce to amma Hassan ka faɗa wa mutane ana Tijjani. Shehu Inyasi ya ce ka faɗa wa al'umma, ka sanar musu ni ba musulmi ba ne, ana Tijjani, ni ɗan addinin Tijjaniya ne. La wato ainihin wa uhibbu, kuma ina so an yi hashura ni rabbi, Ubangiji na ya tashe ni ma'a Sheikh Tijjani, tare da Shehu Tijjani, ba tare da manzon Allah ba, ba fa tare da manzon Allah ba, saboda asali ba addinin manzon Allah yi ba, addinin waye yi?
Addinin Shehu Tijjani yayi, kuma abin da ya tabbatar a wajen mutuwarsa kenan. Saboda haka duk abin da ya faru, babu wanda ya kawo maganan Shehu Tijjani ya ce la ilaha illallah, babu. Ba wanda ya kawo Shehu Inyasi ya ce la ilaha illallah ya mutuwarsa, babu. Yawa, babu. Saboda haka ya ce uhibbu fa inni uhibbu, ni ina son an amuta tijjaniyan, so nake in mutu ba Tijjani, wa uhibbu an yahshurani rabbi ma'a shekhi at-Tijani. Yace kuma ina so ni Ubangiji na Allah ya tashe ni tare da Shehu Tijjani, ba tare da manzon Allah ba. Shi fa baya so ma a tashe shi tare da manzon Allah, baya so a tashe shi tare da manzon Allah. Shi yana so ne a tashe shi tare da Shehu Tijjani. Shehu Inyasi abin da ya addu'a kenan, kuma akan haka Allah ya kashe shi. Yawa, akan haka Allah ya kashe shi. Kaji wannan? Sai ya ce walizalika, saboda haka kai Sise buɗe kunnanka, jaddidili ɗariƙatar Tijjaniya. Ya ce maimaita mun in karɓi ɗariƙar Tijjaniya kafin in mutu. Saboda haka so yake yi a jaddada masa wannan addini mai cin zaman gashin kanta, addinin da take zaune da kafanta, ita ce addinin Tijjaniya. Akan haka Shehu Inyasi ya mutu. Ya ce jaddidili ɗariƙatar Tijjaniya, maimaita mun in karɓi aƙidan Tijjaniya, maimaita mun in karɓi aƙidan Tijjaniya, in mutu akan aƙidan Tijjaniya, in ji Shehu Inyasi. Ya ce maimaita mun in karɓe ta. Wannan fana kusa da rami yake ka faɗan wannan abun. Hatta idza balagatil hulqum wa antum hina izin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Kaji kenan, wanda ƙarshen sa ya kasance a haka shine kake da abun faɗa akan wani shugaban faidan naku. Ga inda ƙarshen sa ta kasance, cewa yake yi jaddidili ɗariƙatar Tijjaniya, jaddada mun addinin Shehu Tijjani, addinin Tijjaniya in karɓa. Baya buƙatan addinin musulunci, baya buƙatan a tashi shi tare da manzon Allah, duka baya buƙatan wannan. Me yake buƙata? Yana buƙata ne a maimaita masa addinin Tijjaniya ya karɓe ta, dan dama addini ne mai cin zaman gashin kanta. Akwai kalmomin shiganta, akwai kalmomin fita, haka abin yake. Saboda haka sai yake kala, ya ce, sai ya ce jaddidili ɗariƙatar Tijjaniya, ka jaddada mun ɗariƙan Tijjaniya in karɓa. Ƙala Sayyidi Hassan Cisse, Hassan Cisse sai ya ce wa ana lam unazi'uhu, ya ce ni ban yi jayayya da shi akan wannan ba. Saboda haka sai na mika masa ɗariƙan Tijjaniya ya karɓa. Ya ajiye musulunci a gefe, ya ajiye Annabi Muhammad a gefe, ya karɓi ɗariƙan Tijjaniya, ya karɓi annabinsa, annabi wane? Shehu Tijjani. Sai ce alama amarani bihi, akan abin da ya mini umarni, in ji Sise. Ya ce wajaddattu lahu ɗariƙata, na sake jaddada masa ɗariƙan addinin na Tijjaniya ya karɓa. Summa akhazal misbahata, sa'annan sai ya karɓi carbi. Yawa, saboda shi carbi kaga ginshiki ne cikin ginshikai na addinin Tijjaniya. Wa qara'a wirdahu, ya kama karanta wiridi, yana wiridi irin wiridi na ɗame ne na ɗariƙar Tijjaniya. Wani irin wiridi? Yawa, wani irin wiridi ne yake yi? Akwai wuridai wanda yake yin su. Daga cikin wuridin da yake yi wanda yake buɗe karatu, bari in karanta muku ɗaya ku ji. Duk inda ya je zai yi karatu sai ya kawo wannan wuridin, kuma ga shi na cikin littafinsa. Wuridi ne amma na mu'amala da aljanu. To sai ya fara wannan wuridi, ya fara wuridi. Yawa, Shehu Inyasi ya fara wuridi. Kaga saboda haka Shehu Inyasi ya mutu mushriki, ya mutu arne, ya mutu arne ba akan addinin Annabi Muhammad ba. Yawa, ya mutu arne ba akan addinin Annabi Muhammad ba. Kaji wannan kenan. Yawa, to wani irin wuridi ne? Ga wuridin nan, nemi wato ainihin fidiya da tafsir zai baka wuridin da yake yi. Ya ɗauki misbaha ya kama wannan wuridi, cewa yake yi: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحابه Wala haula wala quwwata illa billahi al-azim azim. Ya himmata shaykh uhdiri lana bi hadha al-mahdar ولتعطفي بنظرة تأتينا لنا بالزفر. Ya kama wa'annan wuridai. Wa'annan wuridai su ne wuridai wanda Shehu Inyasi yake yin su. Saboda haka kaga wannan wuridan yana kiran aljanu da suke da mu'amala da aƙida irin ta Tijjaniya su matso kusa da shi. Me ya faru? Saboda haka ya ɗauki misbaha, yana ɗaukan wannan calbi, wa qara'a wirdahu, ya fara karatun wuridinsa. Ba'a da zalika, bayan haka yana gama wuridi, fa shariban laban, sai ya ce a kawo masa nono ya sha, wal ataya, ya sha ataya, wa nama, yayi bacci, kama taqaddama radiyallahu anhu, wai kamar yadda ya gabata. To bayan ya kwanta a wannan bacci fa, walam yastayqiz, ka koma baya, walam yastayqiz, bai tashi ba, illa ba'da nisfin nahar, sai can rana, fastawa jalisan, sai gashi ko ya daidaita a zaune, yana daidaita a zaune, yana daidaita a zaune, wa ada ila tijaihi, ya koma ya kwanta zuwa ga wajen baccinsa. Ya kula na cewa ya rabbi, yana cewa ya Allah, khamsa daqa'iq, ya Allah minti 5. Kar ka manta fa, ya fa jaddada addinin Tijjaniya ne ya karɓa. Yace a lokacin bayi bukatan ya kasance a al'umman Annabi Muhammadu, baya bukatan ya zamo a bayan Annabi Muhammadu, ya fi bukatan ya tashi a bayan Tijjani. Allah ya tashe shi tare da Shehu Tijjani, ba fa Allah ya tashe shi tare da manzon Allah ba, Allah ya tashe shi tare da Shehu Tijjani, Allah ya tashe shi tare da Shehu Tijjani. Ya jaddada addinin Shehu Tijjani, kuma ya zo mutuwa ya ce ya Rabbi, ya Allah, khamsa daqa'iq, minti 5, minti 5. Fatuwfiya radiyallahu anhu, kawai anan shikenan sai mutuwa ta zo masa, wa annabihi, shikenan ya mutu. Wannan shine mutuwan da Shehu Inyasi yayi, mutuwan da Shehu Inyasi yake kenan. A duk cikin maganganu da karerayin da ake yi, Shehu Inyasi bai mutu da kalmar la ilaha illallah ba, bai mutu da kalmar la ilaha illallah ba. Kuma yayi mutuwa ne mutuwa irin mutuwan jaki akan bola. Mutuwan jaki akan bola ita ce mutuwar da ba ne da Shehu Inyasi yayi. Yawa. So saboda haka kai da kake da wannan baka da bakin magana, baka da bakin magana, baka da bakin magana. To amma kaga shi kuma kyautata zaton da muke na mutuwan dakta shine Allah maɗaukakin sarki cikin hikimarsa ya sa da kalmar shahada ya mutu, ko ka yadda ko kar ka yadda, wannan kes ɗinka ne. Mu abin da muka ji wanda ya mutu da shi da wanda ya zo mana da labari da ya fita wanda al'umma suka aminta da shi, falillahi alhamdu, mu wannan ya isar mana. Amma ba mu bukatan yardanka ko rashin yardanka, wannan matsalar ka ce, kuma dama ba tsoronka muke ji ba. Yawa, dukkaninku babu wanda muke jin tsoronsa ko muke shakkansa, shine yawa. So saboda haka mu mun gode wa Allah ga kallon irin mutuwan da wato ainihin malaminmu Allah maɗaukakin sarki ya wadata shi da shi, ko muna masa fatan alkhairi, Allah ya karɓi ayyukansa da ƙwarai. Wannan kalma wadda kuke bakin ciki da kuma hasada a kanta, wacce ake ce Sheikh Ad-Doktor Tauhid rahmatullahi ta'ala lahu ya mutu da ita, ita ce kalman da Mu'az ibn Jabal ya rawaito hadisi a cikin Abu Dawud da yake cewa man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ƙarshen maganansa ya da la ilaha illallah ya shiga aljanna. To fa lillahi alhamdu, mu wannan ya isar mana. Ba isa dai mu ce kai tsaye shi dan aljanna ba ne, amma ƙarshen maganarsa da nassi sarihi ya tabbatar da wannan. To shine nake so ka kawo mana hadisi ko na ƙarya, ɓeran faira, kawo hadisin ƙarya wanda yake magana akan manzon Allah ya ce man kana akhiru kalamihi khamsa daqa'iq dakhala aljanna. Ga wajen anan, shehunka da ya tashi mutuwa, shehunka da ya tashi mutuwa gashi nan, Ya ƙulu, yana cewa ya rabbi khamsa daqa'iq, ya Allah minti 5. To kawo magana guda ɗaya ko hadisin ƙarya wanda manzon Allah ya ishara ya ce idan wani ya zo mutuwa zai ce ya rabbi khamsa daqa'iq. Mu dai mun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce man kana akhir kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ƙarshen maganarsa ya ƙare da la ilaha illallah, babu shakka ya shiga aljanna. Wannan kenan. So saboda haka ya kamata ka shafa wa kanka ruwan sanyi. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Naƙadi na ƙarshe da dan maka shine, ka ce ya ce bayi neman taimakon manzon Allah idan ya shiga musiba. To she gashi wa shahida shahidun min ahliha, ɗaya daga cikin malamanka da wannan kake zagin Dr. Idris Abdulaziz da sunan Allah ya hana shi wai ceton manzon Allah. Yaro yaro ne. To ka fito ka yi addu'a Allah ya hana Profeso Makari mai gidanka, Allah ya hana shi shi ma mene ceton manzon Allah, dan shi ma ya faɗi irin abin da wa Dr. Idris ya tabbatar. Bari mu kuma mu sa maka kaji. Eh, bari mu sa maka kaji. Yawa. Allah ya ji kan dakta.
Taimakon sa ina shiga musiba, don Allah wani aya bata dace ba.
Domin duk musulmi ya san ba a roƙon kowa sai Allah. Kana karanta sau 17 kullum a sallah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba a neman taimakon kowa idan ba Allah ba subhanahu wa ta'ala a cikin abin da ba wanda yake yi idan ba Allah.
Yawa.
Ni mai tashin hankali ne wallahi, ba Bauchi ba, Najeriya ba za ta zauna lafiya ba. Kowa a duniya ko manzon Allah ba ni son taimakon sa ina shiga musiba, don Allah wani aya bata dace ba.
Domin duk musulmi ya san ba a roƙon kowa sai Allah. Kana karanta sau 17 kullum a sallah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba a neman taimakon kowa idan ba Allah ba subhanahu wa ta'ala a cikin abin da ba wanda yake yi idan ba Allah.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wa shahida shahidun min ahliha, wa shahida shahidun min ahliha. Tunda kai duk wanda ya ce idan ya shiga musiba baya neman taimakon manzon Allah, taimakon Allah kaɗai yake nema, a wajenka ɗan wuta ne, a wajenka zindiki ne, to ka fara addu'an zandakanci da tafiya wuta wa Profeso Makari mai gidanka. Ka fito ka ce shi ma ɗan wuta ne tunda ya faɗi wannan magana tun kafin ya mutu. Ka tabbatar masa da shi ɗan wuta ne da irin wannan maganan da ka faɗa akan dakta. Shi ne kawai abin da muke buƙata yanzu daga wajenka. Fito ka tabbatar wa Profeso Makari da ya ce ba a neman taimakon kowa, ba a neman taimakon kowa, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, ba a neman taimakon kowa, yana nufin kowa harwa kowa da kowa, annabawa da manzanni, manzon Allah na cikinsu. Shi Dr. Idris Abdulaziz fito da abin yayi, ya ce baya neman taimakon manzon Allah in ya shiga musiba. Mu ma ba ma neman taimakon manzon Allah in mun shiga musiba, taimakon Allah ake nema. Ka ce wannan dalilin ya sa ba zai samu taimakon manzon Allah ba, ba zai shiga aljanna ba. To fito ka tabbatar wa duniya Profeso Makari ba zai samu taimakon manzon Allah ba, ba zai shiga aljanna ba idan ya mutu. Dan duniya ta tabbatar da cewa shi din ba zai je aljanna ba tun a nan gidan duniya kafin tukunne ya mutu. Wannan shine abin da ya kamata ka yi. Yawa. Idan kai wannan sai mu tabbatar da cewa babu shakka ka cika cikakken wato ainihin zindiki nan ba ɗaya. Yawa. Ka ce hadisai ingantattu ne suka tabbatar. Sai na ji maka kunya. Hadisai ingantattu ne suka tabbatar da cewa manzon Allah zai yi ceto. A'a, dama ka yarda da hadisi ne a watan Ramadana ka zo kake da zage Sheikh Professor Sani Rijiyar Lemu akan maganan raddin da ya yi wa Professor akan maganan cewa shakkan da ya saka hadisai akai, kuma ka zo ka ce wai hadisai sun tabbatar da kaza. Ka yi imani da hadisan kuma kake faɗa da su a cikin Ramadana, yanzu kuma kake so ka tabbatar da su. Wai kai wani irin zindiki ne dan Allah? Wani irin kafiri ne kai? Kai wani irin mushriki ne? Kai wani irin mushriki ne kai? Eh, beran faira, wani irin mushriki ne kai, zindiki?
So saboda haka wayannan challenges ɗin da na tura maka, muna neman amsar su a gare ka. Ka fito ka tabbatar da Professor Makari abin da ya faɗa a nan wajen zai iya tafiya aljanna. Abin da ya faɗa a nan wajen zai za ka tabbatar masa da mene? Da wato ainihin ceton manzon Allah a kansa shi. Kuma ta hanyar da zaka kore wa dakta wannan, Dr. Idris Abdulaziz. Ɗaya kenan. Na biyu, ka fito mana da hadisi ko na ƙarya wanda ya tabbatar da manzo Allah ya ce duk wanda ya mutu yana ce ya rabbi khamsa da qa'iq, ya Allah minti 5, akan cewa zai iya tafiya aljanna ko za a iya cewa Allah ya ji kansa. Ka kawo wannan. Ka kawo wannan. Wayannan challenges din su nake nema a gare ka, ka fito da amsan su. Kar ka manta fa, Amirul Kazibina na bakin kura kakanka ya mutu ne a mushriki saboda imaninsa da wahdatul wujudi. Babanka Sani Marisa ya mutu ne a kafiri saboda mene? Saboda imaninsa da wahdatul wujud. Yawa. Shehunka, yawa, shehunka zai mutu kafiri, zai mutu arne idan ya mutu akan wannan aqidan ta wahdatul wujudi, idan bai tuba shi da dan sauransa kaɗan. So saboda haka wannan shine saƙon ya je gabanka da babban baki inda za ka ji challenges ɗin kuma ka fito da amsansu idan ka isa. Saboda haka ka sani, in ka san na faɗa ba ka san na mayarwa ba. Muna daidai da kai wa in uttum uduna. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace insha Allah ta'ala. A kalma ɗaya zan faɗa na ƙarshe wanda da shi zan yi concluding. Abin da yake tabbacacce, ‘yan uwa ku yi haƙuri, zuciya tana zafi yayin da aka ji ƙananun maganganu musamman daga wajen irin waɗannan mutanen banza. Mai ɓarota ya fito ya yi maganganu na banza, amma shi da yake haukansa a fili ya bayyana mahaukaci ne, tantirin mahaukaci. To shi yasa wasu abun sai ka masa uzuri a kai, amma aƙida ce da take yawo a cikin zuciyan kowa daga cikinsu. Kuma daga baya sai gashi wannan munafikin ya fito zindiki, mai aƙidar salatul fati tafi salatin annabi, salatul fati tafi salatin annabi, mai aƙidar abinda Muhammadu Bakari ya zo da shi ya fi na annabi, shi kuma ya fito yau a yau yana faɗin wasu maganganu ko ajiya. To ku yi haƙuri, zuciya za ta yi zafi. Sunna ce ta rayuwar malaman sunna magabata na ƙwarai. Kusan kowanne a cikinsu idan ya rasu yana da matuƙar wahala ka samu 'yan bid'a ba su biyo baya da ƙananun magana ba. Ya faru akan rasuwan Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahli Sunnah wal Jama'a. Mutane da yawa sun yi ƙoƙarin su bitin ɗin ƙwaƙwalwan jama'a bisa abin da ya da su a kai, suka zarge shi da wasu abubuwa bayan mutuwarsa. Wanda ya faru akan Imamul Bukhari. Imamul Bukhari an zarge shi da wato ainihin da'awan khalqul Qur'an, wanda yake ƙarya ne, wanda sanadin wannan da'awan da abin da ya tabbatar na aƙidarsa ta sa mai hijira daga Bukhara ya koma wani ƙauye a can gefe, wanda a wajen Allah ya karɓi rayuwarsa. Wannan sunna ce, haka abin yake. To amma duk da haka, zaluncin mai zalunci, barazanan mai barazana, wato ainihin tsokanan mai tsokana, ba zai sa a lokacin da muka ga barna mu ja bakin mu mu yi shiru ba. Wannan kenan. Kuma da wannan yasa nake kira zuwa ga jami'an tsaro. Ya kamata su sani aqidar mu ta ahlus sunna ba ma yin magana akan mutum ko ba mu cika yin wani abu ba so da dama, musamman a jihar Bauchi, sai idan an takale mu. Su suke zuwa su takale mu, su suke fara yi, a yanda idan muka yi martani namu tafi zafi, sai kuma a ɗauki ƙara a kai musu da sunan ana wasa da hukumar 'yan sanda. An mai da hukumar 'yan sanda ta zamo tamkar kamar filin ƙwallo, inda kowa zai iya zuwa je baza hajarsa akan al'amura na addini da kuma wato ainihin al'amura na wato ainihin ƙoƙarin cin zarafin wani. Da wannan yasa muke kira zuwa ga jami'an tsaro. Rigimar da ta shafi harka na addini da raddi tsakanin ahlus sunna da 'yan ɗariƙa, wannan zai zama muku ishara mafi girma. Jami'an tsaro na farin kaya da jami'an tsaro na wato ainihin police da civil defense da dukkanin sauran jami'an tsaro da suke da hakkin kawo zaman lafiya a tsakanin al'umma. Kuna gani abin da ya faru wanda aka yi mana a titin Jahun, wanda ɗaya daga cikin Marasa kunya, marasa ilimi, marasa daraja, marasa sanin ya kamata, ya fito akan mimbari yake ce malam yayi mutuwan mushi. Wannan neman tsokana ne, neman tashin hankali ne a daidai lokacin da mutane suke jin abin a cikin ransu. Yawa, bayansa kuna ji, kuna kallo, mai ɓaro ta ya fito ya zo yi maganganu akan wato ainihin rasuwan Dr. Idris Abdulaziz, ya zage shi, ya ci mutuncinsa, addininsu ba ɗaya ba, aƙidarsu ba ɗaya ba, bai taɓa mu'amala da shi ba, ba shi da alaƙa da shi, bai karantar da shi ba, ya zo ya ci mutuncinsa, ya zage shi, ya ce baya halatta a ce ma Allah ya ji kansa. Gama zage-zagensa, kuna kallonsa, ba wanda ya ja masa burki, ba wanda ya taka masa burki akan wannan. Ana haka ɓeran faira ya fito ya zo shi ya zage shi, ya ci mutuncinsa, ya ce masa baya, ya masa addu'a da Allah ya raba shi da mene, da wato ainihin ceton manzon Allah. Duka wannan neman tsokana ne, kuna ji kuna kallo, kuma ba abin da kuka yi har zuwa yanzu. To ku sani, shan koko ɗaukar rai, shan koko ɗaukar rai, duk wanda ya yi adashe ya jira ranar ɗauka. Na rantse da Allah, wallahi summa tallahi summa billahi, da ikon Allah za mu rama yadda aka mana za mu yi. Saboda haka kar mu ji wani daga baya ya zo yana zargin mu da yunkuri na maganar waita da hankali. A'a, yadda suka ci mutuncin Dr. Idris ya fito ya zage shi bayan mutuwarsa, nan gaba kaɗan akwai wanda suke jiran ya mutu, kuma yana da mutunci a idanunsu, yana da kima a idanunsu, kuma shehu ne daga cikin shehunansu, kuma mu an san ba ma tare da fahimtarsa, kuma ba ma tare da wato ainihin irin karantar wanda yake yi. Hasali ma mu kishiyoyin juna ne tsakanin mu da shi. To ku sani kun ajiye adashi, kuma ku jira ranar ɗauka. Kun sa adashe, ku jira ranar ɗauka. Yadda ɓeran faira ya fito ya ci mutuncin Dr. Idris Abdulaziz bayan mutuwarsa, to kuna da wanda shi ma zai mutu, kuke masa tsammanin mutuwa kwanan nan. To ku jira abin da mu ma za mu mai da martani a kai bayan mutuwarsa. A ranar da kai wannan rashin mutuncin, mu ma a ranar za mu yi. Yawa, abubuwan da ka faɗa daidai wa daida irinsu za mu mayar akan shehunka idan ya mutu. Yawa, ka jira wannan. Yawa, saboda mene? Kai ka fara. Saboda haka ka jira, muna nan, fatarabbasu inna ma'akum minal mutarabbisina. Muna nan muna jiran ku. Allah ya ba mu tsawon rai, Allah ya sa ya riga mu mutuwa, za ku ji martanin da za mu yi akan gawansa, kuma mu ga wani mara kunya da zai fito ya zo ya ce wai ana yunkurin tada hankali. Ba wani maganan tashin hankali. Yadda ba mu tada hankalin kowa ba a lokacin da aka ci mutuncin malaminmu, aka ce Allah ya raba shi da wato ainihin wai ceton annabi, to haka mu ma kuma muna nan muna jiranka. Shehunka zai mutu, shehunka zai mutu fa. Ka roki Allah maɗaukakin sarki ya sa ya mutu a lokacin muna raye, za ka ji martanin da za mu yi a kansa sosai ƙwarai da gaske. Yanzu dai mun yi akan Shehu Inyasi, to ka jira kuma na shehun da kake jiran mutuwansa cikin wayannan shehunan guda biyu. Yawa, wanda kuke jira mutuwansu at any time, ɗaya daga cikinsu zai iya mutuwa, ɗaya kuwa yana nan. Kuna da shehu a Maiduguri, ku jira. In kun jira, in ya mutu to za mu yi martani. Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin. To mun aje wala in sabartum, muna nan wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi, kuma za mu muku. Akwai shehu a nan Bauchi, ku jira mutuwarsa. Idan ya mutu, kalan irin bakar magana da kai, kalan irin mummunar maganan da kai akan Dr. Idris Abdulaziz, kalan zaren, kalan yadin, kalan ɗinkin, kalan yadda ka furta, irin ta za ka ji daga bakin mu ta fito. Kar ka yi tsammanin za mu yi addu'an Allah ya ji kansa. Kar ka yi wannan tsammanin, kar ka yi wannan mafarkin, kar ma ka yi. Yawa, saboda haka a dashe ka saka, ka jira ranar ɗauka. Kai ka fara, kuma za mu ma martani. Amma martanin ba a yanzu za ka ji mai zafi ba, za ka jira jiran zuwan martanin yana nan yana zuwa akan shehunka a ranar da ya mutu.
Ranan da ya mutu, a daidai lokacin da kai wannan martanin, a daidai wannan lokacin za mu maka. Saboda mene? Ka ji irin abin da ake ji, ka ji irin abin da ake ji, kai ma ka ɗauka yawa. Saboda haka ka jira wannan lokacin, yana da yana zuwa insha Allah ta'ala. Saboda haka hakki ne na jami'an tsaro su yi dubi zuwa ga abin da zai kawo maslaha tsakanin al'umma. Amma ina ba su shawari, duk abin da ya shafi hidima na addini, rigima da gwagwarmaya tsakanin ɗariƙa da ahlus sunna, su cire hannunsu a kai. Wannan kawai ita ce maslaha. Aikin 'yan sanda aiki ne na kawo sulhu tsakanin al'umma, amma lamarin addini yadda muke da shi ƙarƙashin fundamental rights na right to religion, ku bar mu mu karantar, mu yi addinin mu, su yi nasu. Addinin su daban, addinin mu daban. Idan sun mana katsalanda suka shigo cikin da'irar mu, mu cire su. Idan sun yi, in mun musu katsalanda muka shiga cikin da'irar su, su ma su cire mu. Ba wani abu a ciki. Yawa, wanda ya nemi ya kawo ya saka makami ko ya ɗauki makami akan wani, to nan hukuma su ɗauki mataki su je su hukunta shi. Amma a bari hujja ta yi halinta, a baje ta. Yanzu sun tsokane mu, sun kuma taɓa mu. Yawa, ko muna da bakin martani. Yawa, amma wannan martanin za mu mai da ita a ranar da data musu zafi da ikon Allah. Saboda haka kun ɗauki adashi, kuma na rantse da Allah ku jira ranar ɗauka, dan za mu mayar da martani. Tsohon da kuke jiran mutuwarsa yau ko gobe, wallahi za mu mayar da martani a kansa. Kuma duk jahannan, duk duniya ba wanda ya isa ya hana mu mai da martani a kansa. Ka jira ranar, ranar na nan na zuwa. Za ka ji kalan zafin a yayin da za mu ce ya mutu mushriki, ya mutu arne, ya mutu na bautan shehu. A ranar za ka ji yaya ake ji a lokacin da aka taɓa masoyi wanda ake kyautata masa zato. Wannan shine. Saboda haka ba komi. Yawa, ka faɗi daɗin bakinka, ka faɗi abin da ya kwanta a ranka, ka faɗa kana dariya, akwai ranar da za mu faɗa maka mu ma muna dariya. Ka faɗa ka ɓata mana rai, akwai ranar da za mu maka martani ranka zai ɓaci. Wannan shine. Yawa, saboda haka inda ba ƙasa nan ake gaddaman kokuwa. Saboda haka ƴan uwa ahlus sunna da suke faɗin duniya gaba ɗaya, ku yi haƙuri, ku yi shiru, ku rabu da shi. Yawa, ya kawo amsoshin kalubalen da na tura masa, ku ƙyale shi. Akwai ranar ramuwa. Yawa, akwai ranar ramuwa, akwai ranar ramuwa. Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma atada alaikum. Yawa, duk wanda ya mana ta'addanci, wallahi tallahi sai mun masa kwatankwacin abin da ya mana. Saboda haka kayi akan dakta, ka ci mutuncinsa yana raye, ba mu barka ba. Ka ci mutuncinsa bayan ya mutu, ba mu barka ba. Sannan kuma ka ɗauki adashi, ka ɗauka, ka saka adashi, ka jira ranar ɗauka. Shan koko ɗaukar rai, ka jira ranar da za mu maka martani akan shehunka bayan ransa. Duk kowane shehu ne daga cikin shehunai, kai ka fara buɗe kofan. Yadda ka fara buɗe kofan, albadi huwal azlam, wanda ya fara shine azzalimi. To ba wani shehu daga cikin shehunai a ƙasan nan da zai mutu ka yi tsammanin wai ta'aziyya na gaji daga bakin mu. A'a, ba wannan. Wallahi martani ne mai zafi da ka ji kalan kuma irin abin da ka faɗa da irinsa za mu mayar maka. Yawa, Allahumma sai dai idan shehun ya tuba kafin wato ainihin mutuwarsa, to wannan kuma shikenan, fa lillahi alhamdu, a nan ne za mu masa addu'a na fatan alkhairi. Amma matuƙar bai tuba ba kafin mutuwarsa, to kalan irin bakar maganan da ka faɗa da kalan irin wa'annan kalmomin za mu zo mu mene mu faɗa maka. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka da wannan zan zakata insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma nawwir qulubana bi nuril iman wa a'izna min sharri nufusina wash-shaytan wa waffiqna li ta'atika wa jannibna al-isyan waghfir lana wa liwalidina wal wildan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma arham li shaykhina Dr. Idris Abdul Aziz. Allahumma ighfir lahu warhamhu وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس, وأبدله دارا خيرا من داره وآلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجاته, واجعل الجنة هي داره. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربي يسر ولا تعسر, ربي يسر ولا تعسر, ربي يسر ولا تعسر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai wani lokacin Allah ya yarda, Allah ya dace.